Gaskiyar magana, mutane suna cikin bala'i. Su na sama suna cewa sun ba da kuɗi, Central Bank, can NNPC da mai suna cewa suna ba da mai. To in su ba da man nan, suwa suka baiwa? In sun ba da kuɗin nan, suwa aka baiwa? Idan aka bi jami'an tsaro, ba za su gano ba? Idan aka gano, aka ɗauki ainihin abin da mataki a kansu, jami'an masu ainihin labarai suka yada, aka sa hotuna da abin nan ga waɗanda suke wannan manuba domin sabotage, sai zama sabotage ga ainihin kaza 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 kaza, mutane za su fahimta.
Malam, a baya an yi kayi hudubobi da dama tun daga kama da karamar sallah da babbar sallah da sauran tarika dai. An jiwo ka kana kira ga al'umma idan zaɓe ya zo a zaɓi mutumin da ya cancanta ko daga wace jam'iyya yake, ba tare da nuna wani bambanci ba. Har yanzu malam na nan kan bakan shi?
Ina nan har yanzu kan bakana, a zaɓi mutanen da suka fi cancanta, domin mu musulmai addinin mu ba gidajen addini ba ne. Ya yi bayani akan siffofin shugabanni. Abu na farko daga cikin siffofin shugabanni, shugaba a cikin irin wannan al'umma da muke cikin wannan ƙasa, musulmai ke da majority da makamantansu, abu na farko, siffa ta farko wadda ta fi kowace muhimmanci, ya zama musulmi. Kuma ina kira duk wanda ya zo talla, idan zai yi talla, ya tallan tiket. Idan ka ce wane ne dan takarar gwamnan, to waye kuma mataimakin shi? Wane ne dan takarar shugaban ƙasanka, to waye mataimakin shi? Saboda tiket ɗaya ne na shugaba da na mataimaki.
To Allah shiga mata malam, kai ne shugabar ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa na reshen jihar Katsina. Malam, me zaka ce game da yanayin koke-koken al'umma da suke ciki, musamman na canjin kuɗi da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi?
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babu abin da ya kamata mu fara cewa akan wannan al'amari da yake faruwa. Da farko dai mu gode wa maɗaukaki Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, akan duk irin yanayin da muka tsinci kanmu a ciki. Magana ta biyu kuma, wannan al'amari ne wanda bai yi kyau ba, kuma an yi shi a daidai wani irin lokaci wanda da yawa daga cikin fa'idojin da ake na masu tabbata ba za a iya samun abin nan nasara 100% ba, saboda abin ya taɓa talakawa. Talakawa kuma da mafiya yawansu ba su san me hikimar yin wannan ainihin abin nan canji ba, wace fa'ida za a samu da sauransu. An samu wato kuskure sosai a wajen wayar da kai daga ainihin hukumomi kafin a zartar da wannan al'amari, kuma an zartar da shi a cikin irin wani yanayi wanda ana fuskantar ainihin abin nan zaɓe, wanda kuma duk abin da aka yi ya kamata ainihin shugabanni su sani abin da ake yi ana ɗora wannan ainihin laifi ne duka gaba ɗaya akan shugaba. Saboda ko menene abin da aka yi, an ce babba shine juji, wanda ake zargi shine shugaba, shugaban ƙasa, haka da manyan mutane da ainihin talakawa da sauransu. Allah ya san wace irin niyya ce shugaban ƙasa yake da ita a wajen wannan canji. To amma dai an ainihin abin nan jawo hankalin mutane da abin da za su yi, su yi ƙoƙari su yi la'akari da yadda za a yi shi, ba za a samu ainihin abin nan kunci da ainihin damuwa da tashin hankali daga ainihin abin nan jama'a ba. Saboda haka ina so in yi amfani da wannan dama musamman yi babban ainihin abin nan kira ga shi mai girma shugaban ƙasa da cewa ya ƙara duba wannan al'amari, kuma Ya ɗauki mataki a kan shi cikin gaggawa, domin mutane ba su san yaya abin yake ba, kullum shine ake zargi. To kuma gaskiyar magana, mutane suna cikin bala'i. Idan ka bi bankuna za ka fahimci wannan, mutane suna cikin layi da sauransu. Kuma ina kira da jami'an tsaro, musamman na ainihin abin nan ciki, wato SS da sauransu, da cewa dole sai sun taimaka za a iya samun sauƙin wannan al'amari. Domin tsakani da Allah, bankuna da dama suna amfani da wannan dama suna ƙuntatawa al'umma. Kuma mafiya yawan kuɗaɗen nan da ake kaiwa ga bankuna da dama, ɓoyewa suke suna saidawa waɗanda an yi dokar domin a ainihin taka musu birki. Yanzu suke bin bankuna suna saye daga ainihin abin ma'aikata. Sannan babban abin bakin ciki, hatta da yawa daga cikin bankunan nan, a kanta in ka je kai talaka, in za ka ainihin abin nan canji kuɗi, aƙalla a naira dubu abin nan 10 sai an ɗauki kusan naira ainihin abin nan ɗaya.
Ta ai malam, wannan a iya cewa ila zargi ne cewar suna ɓoye kuɗaɗen da sauransu, tunda babu wata shaida ƙarara.
Wannan ainihin abin nan, in ka duba kafafen yaɗa labarai da sauransu, har da bidiyo da me an samu daga wasu bankuna, sun ɓoye abin nan sabbin kuɗin, sun kawo tsofin kuɗi, sun ainihin abin nan kare, saboda suna son su ainihin abin nan ga dillalansu. Sannan yanzu a ce ma'aikata a banki, in ka je kana so ka je a cikin bankin fa, banda wannan da yawa yanzu masu POS ɗin nan sun mai da ainihin wato sai da kuɗi da kuɗi. Wannan ita ce babbar sana'a. Ina suke samun kuɗi? Za ka iske mutum ɗaya yana da ainihin kati na fidda kuɗi wajen 10 ko 20, kuma zai je ya tare layi sai ya ainihin abin nan fidda, sannan fitowa yake zo ya zauna ya riƙa saidawa, sai da kuɗi da kuɗi. Wannan abin shi da kanshi bala'in da zai jawo idan gwamnati bata ɗauki mataki ba, ba ɗan ƙanƙani ba ne. Mu a musulunci abin da muka sani, wato wannan ainihin abin nan da suke riba ce, mummunar riba. Kuma riba a tsari na ainihin musulunci tana rusa al'umma, tana rusa ainihin zuriya, tana rusa gidaje, ballantana gwamnati da sauransu. Saboda haka akwai buƙatar lallai jami'an tsaro, musamman na ciki, su ɗauki matakai da za su zaƙulo ire-iren waɗannan mutane waɗanda su ne suke amfani da ɗibar da suke samu suna zuwa suna cusawa lalatattu daga cikin ma'aikatan gwamnatin, ana ainihin abin ba su kuɗaɗe suna zuwa ana saidawa al'umma da sauransu. Sannan dole gwamnati ta tausaya mutanen ƙauyuka waɗanda ba su san ma menene banki ba, ba su san me POS ba, suna nan fa ba mutum dubu kaza ba, millions, ba su san yadda al'amarin nan yake ba, ba su san yadda za su yi ba, a kuma shiga aka wayar musu da kai ba. Waɗanda ake ta magana an sa su je shi kaza kaza, inda suke tsayawa, inda suke a mutane ne masu wayayyun kai, ko da manya-manyan garuruwa ne da makamantansu. So saboda haka ni ina ba da shawara, kamar yadda ake yi a ƙasashen waje, ana ainihin yin canjin nan ta cikin hikima ba tare da an gallaza a mutane ba, ya kamata a sassauta, a ɗauki abin nan mataki irin wannan, domin a daidai wannan lokaci muna da buƙatar addu'o'in talakawan nan, kuma muna da buƙatar haɗin kansu hatta zaɓen da aka fuskanta. Saboda haka wannan wani abu ne da bai kamata gwamnati ta yi sakaci a kai ba, lallai ta ɗauki mataki domin magance wannan al'amari.
To dama malam, a bayanin ka a baya ka ce wannan canjin kuɗi zai iya shafar zaɓen da ke tafe. Ta wace fuska ke gani?
To kamar yin misali, ai masu jefa ƙuri'a talakawa ne, mafiya yawansu suna ƙauyuka da sauransu. Abinda su suka sani kawai wannan canjin Buhari ne. Saboda haka jam'iyyar Buhari ita ce ke da wannan laifi, don haka ba za su ainihin zaɓe ta ba. Kuma 'yan adawar su suna nan suna ta kewayawa a ƙauyuka da makamantansu, suna nuna cewa lallai wannan abin an yi ne dama don a ƙuntata musu, kuma gwamnati ce ta yi.
Malam, a iya cewa in aka yi haka kamar ai a iya cewa akwai laifi tunda ra'ayinsu ne suka zaɓa, dama wanda ya kyautata maka kyautata mashi.
Shi ne ai abin da nake faɗi. Shi Buhari ya yi kyakkyawan niyya domin a kare barayi manya-manya na gwamnati da suka sa ɗebi kuɗin al'umma suka ajiye don su yi kamfen da shi, da kuma barayi waɗanda suke tare mutane suna ƙwatar kuɗaɗe suna zuwa su ɓoye a cikin ainihin abin nan dazuzzuka da makamantansu. Idan aka yi wannan, an ce duk dole kowa ya kai kuɗi abin nan banki, ba za su iya kaiwa ba. Saboda haka an riga an karya su kenan. Ko kuma in sun daure sun kai, to shi kenan an san su waye suka yi wannan abu. Kaga mutanen abin nan karkara ba su san wannan ba. Yin wannan abin zai karya lagon su da kansu 'yan bandits masu tare mutane suna ƙwace kuɗi, tunda kuɗi ya koma yana ainihin yawo ne ta bankuna kawai, ba ainihin mutum ya ɗebi millions ya sa a mota ya kama hanya ko dubbai ya sa a mota. Dalilin da ya sa suke tare mutane suna abin nan kenan. To yin wannan kaga zai karya musu lago sosai fiye da duk yadda ake zato.
To malam, daidai wannan lokaci da muke magana, kamar yadda kake cewa wannan canjin kuɗi zai shafi zaɓe saboda an yi shi a daidai wannan lokaci. To kuma idan muka diba ɓangare ɗaya, ɓangaren man fetur, shi ma ga yanayin halin da ake ciki, ga yanayin halin da ake ciki ɓangaren man fetur, ba ga ƙarancin man fetur ɗin nan, ga kuma tsada shi. Shi kuma ya kake ganin, Allah shiga wata malam, yanayin zai ƙara shafar zaɓen ganin halin da al'umma suke ciki?
Dole a irin wannan yanayi ba batun man fetur kawai ba, duk wani abu da aka samu matsala a kan shi za a jingina abin ne, ko da kayan abinci ne ga ainihin shugaban ƙasa. Don wannan ne na ce dole ainihin abin nan shugaban ƙasa a daidai wannan lokaci ya jawo jami'an tsaro, ya sanya su bi waɗannan abubuwa channel channel, a gano waɗanda suke wannan ainihin abin nan kulle-kulle don a tsananta wa jama'a domin a ɓata mishi suna. Kamar yadda kai bayani, yanzu su na sama suna cewa sun ba da kuɗi Central Bank, can NNPC da mai suna cewa suna ba da mai. To in su ba da man nan, suwa suka baiwa? In sun ba da kuɗin nan, suwa aka baiwa? Idan aka bi jami'an tsaro ba za su gano ba? Idan aka gano, aka ɗauki ainihin abin da mataki a kansu, jami'an masu ainihin labarai suka yada, aka sa hotuna da abin nan ga waɗanda suke wannan manuba domin sabotage, sai zama sabotage ga ainihin kaza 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 kaza, mutane za su fahimta. Amma an yi shiru, bankuna sun zama kasuwar kuɗi da kuɗi, da kaje ƙofar bankuna ga masu saidawa, haka ne ko? Ga masu saidawa, a ina suke samu? Wa yake ba su? So wannan aikin dole gwamnati ta tashi tsaye ta ɗauki mataki. Na farko ta wayarwa da mutane kai su fahimci manufar yin wannan al'amari. Batun bayanan da aka yi bai isa ba. Na biyu kuma a riƙa bi ana zakulo masu sabotage, masu ainihin zagon ƙasa.
Zagon ƙasa.
Don me? Saboda a ainihin abin hukunta su, domin su ne sanadiyya na ƙuntatawa al'umma. Wannan shine bayani na da nake so in yi na ƙarshe. Wannan yana gwada mana Najeriya sai dai mu ci gaba da addu'a. Mutane sun lalace. Idan kana zargin waɗancan da suke sama suna ainihin abin nan karkatar da abubuwa, man fetur ɗin ne da kuɗin ne da sauransu, so sai ka zo nan ƙasa waɗanda suke POS da ainihin ma'aikata da suke abin nan a gaban kanta da mutane sun maida wannan abin abin neman kuɗi. In kana so a canza maka dubu kaza, to sai ka ba da kaza. In kana so a maida a saida maka a kanta kanta na bankuna, an yi ta rahoton akan wannan. A ƙofar bankuna za ka je ka iske masu sai da kuɗaɗen nan. Saboda me suke yin wannan? Don su kuntatawa al'umma. Idan ana zargin shugabanni suna kuntatawa al'umma, to ga kuma talakawa har yanzu da su masu ɗauko mai ɗin da rabawa, da su waɗannan da suke shiga bankuna su sai kuɗaɗe su zo suna saidawa, kaga su da kansu ai taimakawa suka yi wajen kuntatawa al'umma da ainihin jawo bala'i.
Saboda hatta ainihin abin nan ɗin riba ta shiga ciki, wanda Allah Maɗaukaki ya haramta, ya nuna cewa tana rusa al'umma da sauransu. Saboda haka dole sai mu koma ga Allah, mu ji tsoron Allah, mu roƙi Allah Subhanahu wataala ya yi mana maganin waɗannan da suke mana zagon ƙasa, waɗanda suke ainihin abin nan ƙuntatawa al'umma ɗin nan, ya yi mana maganin su tun daga can abin nan sama ɗin har zuwa ƙasa. Shi kuma shugaban ƙasa haƙƙin shi ne ya jawo jami'an waɗannan da bankuna ɗin da ainihin man fetur, ya ainihin tilasta su ɗauki matakai domin tabbatar da cikin gaggawa a basu lokaci waɗannan ainihin abin nan matsalolin su tabbatar da sun yi maganin su. In ba haka ba, a ɗauki mataki akan mukaman da suke kai mana.
To daga ƙarshe malam, a baya an yi kayi huɗubobi da dama tun daga kama da ƙaramar sallah da babbar sallah da sauran taruka dai. An jiwo ka kana kira ga al'umma idan zaɓe ya zo a zaɓi mutumin da ya cancanta ko daga wace jam'iyya yake, ba tare da nuna wani bambanci ba. Har yanzu malam na nan kan bakan shi?
Ina nan har yanzu kan bakana, a zaɓi mutanen da suka fi cancanta, domin mu musulmai addinin mu ba gidajen addini ba ne. Ya yi bayani akan siffofin shugabanni. Abu na farko daga cikin siffofin shugabanni, shugaba a cikin irin wannan al'umma da muke cikin wannan ƙasa, musulmai ke da majority da makamantansu. Abu na farko, siffa ta farko wadda ta fi kowace muhimmanci, ya zama musulmi, ya zama mai gaskiya, ya zama mai adalci, ya zama mai riƙon amana. Waɗannan siffofi suna nan a rubuce a cikin littattafai, a hadisai da sauransu. Wannan abin har yanzu ina nan a kan shi, a zaɓi waɗanda suka fi cancanta. Waye zai gwada mana wa ya fi cancanta? Allah Maɗaukaki da kuma manzo. Wannan abin kuma a fili yake. Saboda haka muna nan muna kiran ainihin al'umma gaba ɗaya su zaɓi waɗanda suka fi cancanta. Siffofin nan a bayyane suke. In ka yadda ka ainihin watsar da wannan saboda kuɗi da za a baka ko saboda ƙabilanci, da mutane da yawa na ji suna ta magana akan ƙabilanci, maganan arewa da kudu, maganan kaza da kaza. To mutane su fahimta ƙabilanci bai daga cikin abin da ainihin abin nan za a kafa hujja da shi a zaɓi shugaba. Yin wannan haɗari ne. Ko jihadi mutum ya fita saboda ƙabilanci ya mutu, to ya yi mutuwar jahiliya, ma'ana ya mutu ba musulmi ba kenan. Saboda haka a daina kawo mana maganar ƙabilanci da ɓangaranci, a kuma daina kawo maganar kuɗi. Duk wanda ya cancanta ba sai ya ba da kuɗi ba sannan a zaɓe shi. Waɗannan da ake zuwa ana saye suna zuwa suna juya ayoyin Allah da hadisan nan manzon Allah, su manta da haƙiƙanin yadda al'amura suke. Su ji tsoron Allah, Allah Maɗaukaki zai tambaye su. Kuma ina kira duk wanda ya zo talla, idan zai yi talla ya tallan tikiti. Idan ka ce wane ne ɗan takarar gwamnan, to waye kuma mataimakin shi? Wane ne ɗan takarar shugaban ƙasanka, to waye mataimakin shi? Saboda tiket ɗaya ne na shugaba da na mataimaki. Sannan ka faɗa mutane cancanta a musulunci. Wannan ya zama wajibi mu ji tsoron Allah akan wannan, mu ainihin fito mu faɗa mutane gaskiya, mu yi ƙoƙari mu tsare mutuncinmu, mu tsare mutuncin addininmu, mu tsare mutuncin al'ummarmu. Ina fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya samu dace.